Dalla, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Nishaɗi kenan kuka karɓa daga nan gidan talabijin namu, da fatan kuma kun nishaɗantu. Wato a yanzu mun shiga zagaye na biyu yayin da muka shigo muku da bako. Barka da dawowa.
To barka dai, Hawa.
Gare ka.
To madalla, masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin gogarma kuma babban jigon siyasa, musamman a jam'iyyar mai mulki ta APC, Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, wanda kuma a yau za mu duba batutuwan da suka shafi irin kamun ludayin shi wannan sabon shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, wanda suka yi ta fafutukan ganin cewa ya samu nasara. To Allah ya bashi nasara, yanzu shine shugaban kasa, ga kuma irin matakan da muka fara ganin ya fara ɗauka. To maudu'in namu shine matakan da shi shugaban kasa ya fara ɗauka za su ma haifarwa Najeriya ɗa mai ido. Alhaji Musa Dan Maliki, barka da shigowa cikin.
Barka da Malam Umar.
Barka da shigowa.
Barka da Malam.
Yawa, madalla. To ga gaskiya kusan za a ce topic sun haɗu, sun yi yawa. Tuntuni muke ta ƙoƙarin mu same ka, ba mu same ka ba sai yau. An dai gama da mu ajiye batun janye tallafin man fetur ma a gefe, mu kalli waɗannan sababbin garan bawul da ya ɗauko, musamman na tuɓe ko kuma koran gwamnan babban banki da koran shi wannan shugaban EFCC da sauransu, a ƙoƙarin magance ko tsabtace harkokin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya. Ya ka kalli wannan ɓangare?
Sa'uz billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'da. Na farko da ina ma Allah madauki sarki godiya da ya bani dama na halarci wannan gidan Kaftan TV mai ɗimbin tarihi da faɗakar da mutane da kuma zaƙulo da abubuwa waɗanda ke faruwa a ƙasa. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma ina murna da Allah bani ikon zuwa. Kamar wannan maudu'in, ina ganin na farko dai, in Malam Umar bai manta ba, kahin a zaɓi shugaban ƙasa Ahmed Tinubu, na sha roƙo da cewa mu 'yan Najeriya mu koma ma Allah, mu roƙi Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kada mu zauna mu yi abin da muka yi da ga irin zaɓi na da lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ina jin mun manta da Allah lokacin, abin da kawai muke cewa Buhari. So Allah cikin iko ne ya sa har yanzu ni ina nan akan wannan baka na cewa shugabanni Allah ya zaɓa mana nagari. In Malam Umar bai manta ba, na taɓa cewa a shi ine masa kuma fatar zato mai kyau a matsayin shi tsohon ɗan siyasa mai hurɗa da mutane, tsohon ɗan kasuwa, ya sha gwagwarmaya, kuma mai yana da hali, ba wai kamar in ce mutum ne wanda yake kila yana neman ya tara ba ne. Yanzu Allah ya kaddara yana da shi. To kuma ba na tunanin, abin da nake tunani kawai damar da ya samu mulkin don wani tunanin inganci ga al'umma. To wannan shi yasa nake ganin cewa insha Allahu, da yadda Allah da yadda shi, kamar ƙasa za a samu canje-canje masu kyau. In ka duba kafin gushewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, koke ya yi yawa ba iyaka ga shugaban bankin Najeriya. An samu maganganu waɗanda da yawa waɗanda sun nuna mutumin nan a tun shigowar dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma, abin shi da kanshi, in mutane ba su manta ba, shi ya fara korafin cewa akwai wasu kuɗi da wannan bawan Allah ya fitar aka ba PDP suka yi kamfen, da ma takardar da za a ce bata ko cancanta a ce an ba da kuɗin ƙasa da ita ba. To amma sai aka ce kuma mutumin nan kamar dai wani zan ce ko an shanye shi ko ya shanye shi ne ko me, kuma aka ce wai shi aka sake naɗawa ya kuma ya zauna a cikin wannan gwamnati. Ba kowa bai tsammanin haka ba. So maganar shugaban ƙasa na yanzu da cire Emefiele, wallahi ni ina jin ba abun da ya fara wanda yan Najeriya Daɗi wanda ya kai shi.
Kamar shi.
Saboda me ya za a ce ka zauna? Ai in ka duba ko Lamido Sunusi, shugaban tsohon banki, irin abin nan nashi, amma ya kwashi ma da shekara nawa ya yi ma yana CBN gwamna. Kuma CBN gwamna, in ka ɗauko tarihin Najeriya, har guda nawa aka yi, amma wannan sai da shekara 10.
10, gaskiya.
Habba.
Shi ne yafi kowa daɗewa a tarihi.
Habba. Ai abin na da ban mamaki da tsoro. So gaskiya na ɗaya dai ina jinjina ma shugaban ƙasa na yanzu, da fatar Allah irin wa'yan ga abubuwa da mutane suka zama ƙuraje a cikin zukatansu, Allah shi ƙara bashi ikon zaƙulo ire-iren wa'annan mutane domin a yi maganin su, don ya zama izina ga wasu waɗanda in sun samu shugabanci. Kamar yanzu duk wanda in aka ɗauki mataki na ƙwarai, duk wanda aka ba CBN gwamna yanzu sai ji tsoron abin da zai faru. Amma idan ba a ɗauki matakai ga irin wa'annan ba, za ka ga wani ma in an ba shi ma abin da wancan yayi, sai Hausa na ce inda saniyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma nan za ta sha. So saboda haka yana da kyau irin wa'annan abin nan.
Za a yi ta maimaitawa.
Kamar shi kuma shugaban EFCC, shi bai jima ba.
Wannan na wajen ku ne, bari mu ji ko.
Shi bai jima ba. Abinda ni nake so, a cin da gyara ake so, to inda gyara ya zo, an ce idan ko da mahaihinka ne ko mahaihinka ta samu karya, in ka kai ta wurin ɗori, kana jin tana wayo, amma abin da kake so a gyara ta. To shi kuma abin da muke so ga shi a shugaban EFCC, a yi bincike kwakwara mai kyau, saboda na farko dai matashi ne, na biyu ba mu ga wani a ɓanna su zahirance ba, amma shi ma akwai maganganu waɗanda wasu suka yi, waɗanda suka yi cewa ai shi ma ya nemi cin hanci wajensu. To shi kuma nan inda za mu muke da ayat tambaya, shi ma dan ya zakulo suna da laihi ne. So kaga shi ma nan sai an bincika. Saboda haka shi ma cin da gyara muke so a ƙasa, don a tsabtace mu zamna lahiya, don a tsabtace a samu mutane na gari, don shi ma wanda zai zuwa EFCC ya san idan ya yi abin da ba daidai ba, za a iya cire shi, ko kuma wani abu zai iya samu shi, kamar ya wuce abin da ya faru ga Magu, ya zo yanzu ga shi Abdulrashid, ana zargi, don zargi zan ce, ba zan ce ya tabbata ba. Cin da na Magu ɗin ma da aka ce ana zargi, ba mu ga wani abun da ya fito har yanzu aka gabatar ma 'yan Najeriya cewa ga abin da ya faru ba. To ina son shi ma Abdulrashid a bi kadi mai kyau, kuma a sa waɗanda za su yi ainihin bincike na ƙwarai, ba wai waɗanda muna DSS. Gaskiya in ba za ka ce 100% duka ba, amma inda DSS nake ganin aka fito ga wannan gwamnati suna da sauƙin al'amari, ba a sa cikin mutanen da suke wato suna da bayyana a zalunci ba. So saboda haka cin da wajensu ne, muna fata su kuma su zama sun samu dama ta gari wadda za su yi amfani da ita su yi bincike na kirki, ba na son zuciya don a cuta ma waɗanda ba su da laifi ba.
Na to akwai, kamar yadda na ce, batutuwan nan suna da yawa ƙwarai da gaske. Mu kalli batun sha'anin tsaro, wanda in muka kalli gwamnatin baya da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, baya ga gadon su CBN gwamna da ya yi da saura da dama, har su manyan hafsoshin tsaro zai da ya gaji na tsohon shugaba Jonathan ya ci gaba da tafiya da su. To wannan ya zo ya samu wato sauyi a nan take, aka canza su kuma aka maye gurbin su da waɗansu ba tare da an je ko ina ba. Wannan ya kake kallon yadda wannan tsari yake? Kuma wasu na ganin cewa an samu wakilcin waɗannan shiyoyi har guda shida a cikin wannan naɗe-naɗen tsaron kaɗai, har ma da shugaban kwastom wanda shi ma aka yi awon gaba da shi aka kawo na cikin gida.
Wato wannan ɗin nan ma ina jinjina mashi. In ka duba, Malam Umar, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hausa, wato mutanen Najeriya sun ba shi kyakkyawan zato, amma sai aka zo aka samu akasi. Dalili nan shine ka hanya zo akwai ai gwamnatin da ya gada PDP ce, shekarar ta 10 wa shekarar ta 16 tana mulki. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo, Mutanen da ya gada na PDP da board da wasu ababe duk ƙyale su yayi. Kuma gashi da jama'a masu ɗimbin
yawa.
Yawa, gashi da jama'a masu ɗimbin wasu suka wahala da shi. Maimakon ya nannaɗa su su taya shi aiki, sai ya bar waɗannan suka gade shi. Ni ban ga laihin shugaban ƙasa na yanzu ba. Ya yi tunani na sauye ainihin shugabanni na tsaro, musamman abin da ya shahi sojojin, musamman abin da ya shahi 'yan sanda, musamman abin da ya shahi kassan ɗin duka. Ya yi babban tunani nashi ne, shi zai naɗa su yanzu, shi zai aiki da su, umarnin shi za su bi. Kuma su sun san irin abin da 'yan Najeriya ke faɗa ga waɗanda suka yi na da. Dole su zama cikin taitayinsu. Kuma ya nuna wanda ya nuna idan kuma ka kasa yin aikin da bai dace ba, kuma zai saukar da kai. Bisa yanzu kaga wancan akasin da aka samu, sai ka ji mutanen Najeriya na korafi, sai sun ga akasi ga shugabancin wuri kaza. Amma shugaban kasa Muhammadu Buhari sai ya dawo da kunnen shi kamar da ɗaya duniya ba a yi ba, sai su ci gaba da abin da suka ga dama. So ya za a yi irin wannan a ce mulki ya tafi da kyau?
Kuma da ke jam'iyyar APC, wannan abu ya yi ta damun.
Ya yi ta damun, mun sha koke. Za ka ga inda misali ai kamar shugaban kwastan, ai akwai wuraren da Hausa na cewa in an ciza a hura. Akwai inda in ka ce ma'aikata ga yadda kake son su, su ma akwai inda 'yan siyasar da suka wahalo tare da kai, su ma akwai inda za a kyauta mu, zai su kyauta baya. To gaba ɗaya babu ruwan shi. So ai in ka duba irin wa'annan tafiyar siyasa da muka hito yanzu, da ma ni na sha faɗa in baka manta ba cewa insha Allah shugaban ƙasar nan, cin da ɗan siyasa ne, zai yi magana da 'yan siyasa, zai sawa 'yan siyasa, zai yi naɗe naɗe irin waɗanda ya fara yanzu, to siyasa za ta tafi da kyau insha Allah.
Amma kenan su a cikin hafsoshin sojojin da ya cire, kenan ba ko guda ɗaya a ciki da zai iya tafiya da su ya yi aiki da su, ya tsige su duka ya sa nashi?
ina ganin To wannan ba mu san dalilin shi. Kamar yadda na ce, yawanci abin da tsigewar ka sa naka, kamar a ce idan kai mutum ɗan adam ke so ɗan adam yake yanzu, akwai waɗanda idan ya bar su yana aiki da su kullum, abin da suka dibi kamar ba shi ne sula ba, ba za su bi kila
Za su iya bijirewa.
Za su iya bijirewa ga abin nan. Amma wanda kai ka ɗauko shi, ya san kaya mishi alfarma, kuma ya ka ɗauko shi don ya kyautata maka, insha Allah zai kyautata maka bisa ga wanda ka gada. Ni tunani na kaman kenan za su yi bi umarnin shi, kamar yadda ku maza ke cewa namijin da ya auri mace tana budurwa tana da bambanci da wanda ya auri bazaura. Kila shi da ya hora za a bin horon shi
fiye da wannan, kuma da horon wani ne.
Horon wani ne. So kamar haka da ke cewa. To saboda haka ni ina ganin gaskiya canje-canje din da ya yi, ba zan ce su waɗanda aka naɗa dukansu ba na kirki ba ne, amma kuma mu ba abun da ya dame mu yanzu illa tsaro, mu ga cewa an samu bambanci fiye da da. Kashe-kashen nan har yanzu wadda shigowar shi ma an ɗauki rayukan al'umma a nan arewacin Najeriya da yawa. To muna son mu ga cewa ai tsaron nan fa yana cikin abin da ya damu 'yan Najeriya. Ka te gonarka da kyau, ka tashi in za kana tafiya, ka zo kana tunanin lafiya. Amma yanzu har yanzu ba kwanciyar hankali. Yanzu mutanenmu da yawa wajen Zamfara, wajen Niger, wajen Kaduna da Kebbi da sauransu suna korafin cewa ba su zuwa gona su yi noma. Shin Malam Umar, yadda tsada abincin da yake, in an kai kuma ba zuwa yi noma, ina za mu kama a Najeriya?
To wataƙila na san ka san Malam Nuhu Ribadu sosai, kuma wannan za a ce a cikin shekaru 24 shine irinsa na farko da aka ɗau ɗan sanda aka ba shi riƙon wannan kujera ta mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, wato NSA, saɓanin sojoji da aka yi ta kawowa a baya, wanda kusan ma gwamnatin Abacha ce ake iya tunawa ma ta ɗauko Sama'ila Gwarzo, wanda shi ma tsohon ɗan sanda ne. Ya kake ganin sha'anin tsaro a ƙarƙashin ɗan sanda irin Nuhu Ribadu zai kasance?
To, shi Nuhu Ribadu abubuwa sun shigo da ɗan yawa. Na farko da ɗan sanda ne, Kuma na biyu ya zo da yana ɗan sanda ya kwaɗa siyasa.
Haka ne.
So shi kuma soja soja ne, amma in ka duba yanzu dai mulkin da muke na siyasa ne.
Haka ne.
Sannan kuma ai ainihi harkar tsaro ɗin soja ke shugabancin ta kahin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi, shi Monguno.
Haka ne.
Amma in ka duba banca ta ɓangare ne shi direct, amma sai aka yi ta samun matsaloli waɗanda ban san dalili ba.
Matsaloli na'am.
Zaman shi soja ne ya zama umarnin kila su sauran hafsoshin shi ba su ɗauka, ko kuma dama ce ba a bashi ba.
Hafsoshin.
Don ya danganta. Ni ina ganin idan dai kamar cin da shi yanzu ai kamar yadda na ji tsarin na shi Ribadu,
Nuhu Ribadu.
Ribadu.
akwai ɗan canji ya an ɗan samu ɗan canji kaɗan bisa ga ainihin wancan na shi su Monguno.
Wancan, haka
Don an ce mai ba da shawara, mai yiwuwa ne kila shi ya kasa abin biyu, shina haɗe da mai ba shawara ne tsakaninsu su, amma kuma kila mulki na hannun shi, dole kila su gan shi, amma shi zai ba da shawara.
To. No.
Don kamar ai ya dan bambanta don da kamar direct ina ganin suna
Su suke zuwa su ga shugaban ƙasa, eh.
yawwa. To ina ganin kila zai dan bambanta. So ina ganin kamar ba laihi ba ne, kuma ai da soja ɗan sanda duk dai masu kaki ne.
Ƙwarai.
Kuma ita gwamnatin siyasa abin da ta hiso dama, wato ana samun balansin, wato maganganu, ka ji na siyasa, ka ji na mutane, ka ji wanda ba su siyasa, yadda za ka kawo ma shugabanka ainihin wato yadda zai ɗauki mataki, yadda abu zai yi kyau.
Haka.
Kuma ganin nika shi wannan shugabancin mai ba da shawara kan tsaro, wani lokaci ana samun akasi ga ainihin shi shugaban.
Ta wani ɓangare?
Madalla. Na ɗaya, kaga dole mai ba da shawara kan tsaro ya kusanci shugaban ƙasa.
Eh.
Domin sannan ya kamata shi mai ba da shawara kan tsaro shi ma ya zama yana da al'umma da za su ba shi haske ga abin da ƙasa take ciki akan tsaro.
Sosai.
In ya zan waɗanga abubuwa sun daɗe tsakanin shugaban ƙasa da mai ba da shawara, tsakanin mai ba da shawara kuma da al'ummar ƙasa, bai samun yadda yake so.
Al'umma, eh.
Amma yanzu a ce shugaban ƙasa, yanzu kamar a ce ka samu report na cewa wani wuri an samu wani abin da ba kyau, kana iya kiran shugaban ƙasar ka wuri kaza ga halin da muke ciki. Kaga cikin wannan guntun lokaci ana ɗaukar lokaci. Amma in yanzu kuma akwai kila kahin ka ga shugaban ƙasar za ka samu damuwa. To ina ganin kamar akwai akasi. Ina fatar mu dai shi Nuhu Ribadu zaman da ya lokaci na EFCC an ga ƙoƙarin shi. To kuma yanzu muna fatar ba za mu ce wai cin da an bashi na ɗan sanda ya zama dalilin da zai zama akasi ba. Mu dai abin da muke so, wanda duk aka ba ya zama tsaro ya inganta ga ƙasa. Allah ya kama da zama lafiya.
To, Allahumma amin. Mu duba majalisa ta 10 da aka yi ta kai ruwa rana, amma daga ƙarshe dai Allah ya ba ita jam'iyya mai mulki taku ta APC nasarar kafa shugabannin da take so. To amma wasu na ganin cewa abin har ya fara zuwa da akasi, domin har an tura buƙatar da za a ƙara wa shugaban ƙasa da gwamnoni da manyan 'yan siyasa albashi 100% ma aka ce a tsarin albashi. Wannan ba zai zama amshin shata da ake gudu ɗin ba?
To, na farko dai shi tsarin majalisa da ni ina cikin wanda ya so a samu sauyi,
Ba yadda jam'iyya ta so ba.
ba yadda jam'iyya ta so ba.
To.
Amma kuma daga ƙarshe, domin Hausawa sun ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mai sawu.
Eh, a bi ta mabi sawu.
Sai na kuma wani tunani da muka zo Allah ya ba mu nasara akan wannan jam'iyya, mun samu wasu wato ƙalubale, wasu Allah ya sa Allah ya sauwaƙe su, ko kuma yana cikin muna cikin ganin alamun sauƙinsu.
Na'am.
Shi ne inda aka fito ita jam'iyyar APC lokacin da aka Allah ya sa aka yi muka yi musulun musulun ticket. An samu jarabawa ko an samu maganganu ko an samu wani jayayya mai ƙarfi tsakaninmu da ainihin Wanda muke da zamantakewa, wanda muke tare da su, sun yi ta nuna ba su yadda ba, kuma sai Allah ya kai wannan gwamnatin.
Sosai.
To da aka zo kuma wajen tsarin rabon wannan tsari na majalisa, ina zan shi shugaban ƙasa da jam'iyya da wasu don suna son kama a samu daidaito, shine dalilin sai zan an dai da kowa, kada wasu su ce an ware su.
Haka ne.
Tunda wanda ya zo yana da ƙarfi ga majalisa ɗin kuma musulmi ne, wanda ya so ya ɗauki tiket ɗin kuma shi yari. Kaga kada kuma wani abu ya sake dawowa da cewa dai ita dai tafiyar da yanzu kawai musulmi Yawwa.
Musulmai ne kawai. Da ita ce kujera ta uku.
Eh, to wannan ɗin ya sakamakon muka ɗan sassauto da cewa ba damuwa don a zamna lafiya, saboda Hausa na cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ya fi zama
Sarki ma ya ce ya ma hishi. To ni wannan ɗin da aka yi na samun shugaban ƙasa kuma ya fito daga ainihin kudancin nan don a zauna lafiya, alhamdulillahi. Kuma yadda damuwa ta biyu ita ce kamar shi wanda aka zaɓa, ba ka dai ce mishi yaro yanzu.
A ina.
Ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi Ya yi ba abun da dai bai yi ba na rayuwa.
Minista.
Saura shi ma kamata ya yi a ce ya zama mutum jagora na ƙwarai ga al'umma, wanda tunanin nan gaba zai iya tuwa ma ya ce yana neman kujerar shugaban ƙasa, in ya yi abin da an na kirki, mutanen ƙasa su ce suna son shi.
Sosai.
So ina ganin yanzu kada mai saurin yanke hukuncin cewa za su zama 'yan amshin shata, mu ɗan ba su ɗan uzuri.
Lokaci, eh.
Yawanci mu 'yan Najeriya muna da wani abu wanda da abu ya haito sabo, an maka ɗan wani abu ɗan kaɗan, to kahin ka jira wani ya zo sai ka yi sharhin da sai ka kila abin ya shahi abin da zai zo na alkhairi.
Gaggawa kenan.
Muna da gaggawa. To da yake kuma gaggawa aikin shedanci. To ina fatar yanzu kada mu yi musu yanke hukunci da cewa sun zama yan amshin shata. Sannan bayani kuma akan ƙarin albashi a yanzu, a halin da ƙasa take ciki, ni ban so a ce su aka farawa ba.
To.
Su ni ban so a ce su aka farawa ba, amma kuma in ana tunanin kila an musu ne don su kau da kansu ga a duki al'umma, su zama albashinsu kawai ya ishe su.
Hankali akai.
To wannan ƙarin albashi ba komai ba ne, saboda za ka iske wajen ɗaukar duki al'umma mutum guda ya ɗauke dukkan albashin da aka ce an ƙara musu yanzu, kuma a rasa inda ya yi da shi, kuma ya kai shi ma wata ƙasa, bai amfani 'yan Najeriya ba, bai amfane shi ba, ƙarshen shi ma ya zai ya mutu ya cuta ma ƙasa. Ni tunani na roƙo gare su, idan an yi wannan ne domin kamar wasu ƙasashe, yanzu in ba da ɗan misali kamar Nijar, albashin malamin makaranta in ka ji shi zaka ga cewa bai da dalilin da zai sata, saboda an masa albashi ya ishe shi. A wasu ƙasashen da suka ci gaba kuma haka ne. To in Najeriya za a dawo da mu haka ne, maimakon a bari a yi ta sa mutum ya shigo ya ce yana jiran ya yi sata, albashin shi ya ishe shi, in haka ne babu laifi ga ƙara musu.
Don akwai waɗansu ma'aikatun da sun fi shugaban ƙasa albashi, sun fi gwamnoni albashi, su kuma ba ma sun kashe kuɗi ba ne wajen sayan fom Kamfen da sauransu.
Kamfen da sauransu.
Yawa, to wannan duk zai zama an yi la'akari da su kenan.
Wannan ya kamata a yi musu uzuri. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan wannan ƙarin tallafin mai ya tabbata, to Najeriya ta hito da tsari wanda zai rage ma 'yan Najeriya raɗaɗi mai nauyi da suke ciki, da ma'aikata da waɗanda ma ba sa aiki,
Raɗaɗi.
Aiki, haka ne.
saboda abin ya shahi kowa. So yanzu in ka dibi yadda abubuwa suka zo, wannan ƙarin ya zo wa mutane da bazata. Shi dai shugaban ƙasan nan ba za mu ce mu ɗora masa laifi gaba ɗaya ba, amma shi cin da ya gada ne, cin da an ce an cire wannan tallafin na watan 6 don, amma abin da ya ba mamaki, To me yasa aka fara shi tun watan 6 ɗin bai zo ba, tunda an ce ƙarshen watan 6? To ina aka yi da wa'annan kuɗin su waɗanda aka ce An biya, na ƙarshen watan 6.
an biya?
Na ɗaya kenan. Na biyu, a albashi da nake jin su kuma 'yan kwadago suna nema, da cewa suna neman 200,000 ga ƙanƙantar abun nan, su kuma su bi a hankali saboda kada a je gyaran gira Rasa ma ido.
gira a rasa ma ido.
Cin da a duba bayan ma'aikata Najeriya fa, ma'aikatan Najeriya ba su kai yawan marasa aiki a Najeriya ba. Kuma rashin marasa aikin yi din su suka kawo ainihin wannan bala'i da ake ciki na satan mutane da hoshi da makami da dai abubuwa inda ba su da kyau. Don da duk kana da aikin da kake yanzu, barin ba da misali, Malam Umar, kamar kai, kamar Malama Hawa, yanzu tun da safe ko da safe ta waya kila na tabbata tun 6 da wani abu, kila tun da kai sallah kuna shiri ku zo ofis.
Hawa.
To ka kana da aiki, ina batun zuwa yanzu ka tashi aiki, sai batun ka je ka samu inda ka kwanta da yi ma iyalinka hidima. To ina batun zuwa ka nemo wani, ka yi ma wani cuta ko ka cuci wanda ba ka da wannan. Saboda haka raɗaɗi kashi biyu ne. Su waɗanda adda aiki, mu muna fata a ƙara musu albashi domin a rage musu raɗaɗi, don ba haka ba wani ko ofis bai iya zuwa. Waɗanda ba sa da aiki, a fito da hanyoyi a cikin kuɗin gwamnati da aka ƙara ma man kuɗi aka same su. Don ina tuna lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama PTF, ɗan raran mai ake ɗebewa ɗan kaɗan, amma duk Najeriya babu inda ba sa yin aiki.
₦4 ne ma nake jin.
To, ₦4, duk Najeriya. Mu tashin mu za mu iske kawai ka je asibiti ka iske an gini babba ko an gyara ta, sai ka ga an rubuta PTF. Ka zo hanya, kana kan hanya ka ga signboard, ka ga an rubuta PTF. Ka zo a makarantu sai ka ga an rubuta PTF. Sai muna mamaki, ita PTF ɗin nan ya aka tafi gwamnati aiki? Sai aka ce rara ce ake cirowa ta ₦4. To balle yanzu da aka ƙara ma mai daga naira 195 aka ce a biya naira 530.
Da bakwai.
Mu ɗaya kina 534, don wani wuri in baka je inda NPC da 40, naira ₦540, in ba NPC ka je babu da 37.
Da 40 ma.
Sosai.
Wasu ma wurare kaman har yanzu wasu wurare inda adda nisa, sai ka ga an sai mai ɗin har kusan 600. To abinda ni nake cewa ga gwamnati, wannan ƙari in ya tabbata, da ma'aikata da waɗanda ba sa aiki a ƙasar nan, a fito da hanyoyi da kuma abin nan zai zo ga al'umma. Kada a ɗauki mutanen da za a damƙa haƙƙin kuma mutane ya zama aikin banza bai zo gare su ba. Shi muke roƙo ga wannan gwamnati.
To Allah ya tabbatar mana, kamar abin da Bahaushe kan ce, da yin daɗi karewa.
Amin, amin. Laifin daɗi karewa.
Mun koro bayanai, akwai abubuwan da ya saurar da yawa da ya kamata mu tattauna, amma lokacin ya yi mana halinsa.
Lokaci ya gabato. Tabbas.
Muna godiya ranka da da wannan
Muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani naka.
So, alhamdulillah, lalle akwai abubuwa kan da yawa ni da sun tattauna. Ashe yanzu har mun ci
Har mun cinye Lokaci.
Gaskiya.
La haula.
Kuma ba su isa ba.
Cinye lokaci.
Muna da sai dai mu sake sa lokaci domin ka samu ka shigo mana in Allah ya yarda.
Akwai abubuwa da yawa, akwai zance da yawa. To ba komai. To Allah shi yarda.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan, kuma kun ji yadda hirar namu ya kasance da bakon namu na yau. Da fatan kun yi ilmantu, kun nishadantu, kuma kun ƙayatu. Sai kuma wayewar gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, yayin da za ku ga mu ɗauke da wani sabuwar shirin. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato jigon siyasa, dan gwagwarmaya kuma musamman a jam'iyyar APC mai mulki, Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, sai kuma Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri, yayin da Gerald ya sada mu da ku. To anan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe Juma'a ku tare mu da daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke ban kwana da ku, masu.
Ka amma da lokaci.